Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya ka sa mu gama lafiya. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Baƙar Uquba, littafin shahararren marubuci wato Zayyad Tukuntawa. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Nake mana fatan mu ci gaba da kasancewa lafiya tare da ku. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin gagarumin bikin da za a yi shi a farkon wata mai kamawa. Na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya ɗaukaka musulunci a kan kafirci. Na barka lafiya. Bayan karanta saƙon ne sarki ya umarni da a kai ɗan aiken ya zuwa masauki, sannan a tanadar masa dukkanin wani kayan ƙwalam da maƙulashe. Daga nan kuma sai sarki ya tashi ya koma ya zuwa turakarsa. Shigar sarki turakarsa ke da wuya sai ga ‘yarsa Gimbiya Shamlila, inda ta fito ta zo ta zauna a kusa da mahaifin nata. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bayan fitowar Gimbiya Shamlila ta zo ta zauna a kusa da mahaifinta, ta dubi mahaifin nata tare da faɗin, ya kai abbana, ina da buƙatar ka yi mani izini yau dai zan fita da ni da kuyangina, domin na baiwa idanuna abinci. Sarki Bihar ya dubi Gimbiya Shamlila sannan ya yi murmushi tare da faɗin, idan banda abinki da kuma halin ƙuruciya, ta yaya gimbiya tamkarki wadda sarakuna da 'ya'yansu ke muradin su ga sun aura, za ki kasance a sake ko da yaushe? Hakan tamkar sayar da rayuwarki ne, ba zan taɓa lamunta da wannan ba, ba don komai ba sai don in tsananta tsaro a kanki. Amma ina so ki kwantar da hankalinki, farkon wata mai kamawa za mu je birnin Taliyan. Za mu tafi har da su Yarima Bilal. Waziri kaɗai za mu bari jiran gari, kin ga daga nan shi kenan, sai ki sami damar ganin gari sosai. Murna ta kama Gimbiya Shamlela, nan take ta rungume mahaifin nata tare da yi masa godiya. Ba don komai Gimbiya Shamlela take wannan murna ba sai don tun da aka haife ta, Gimbiya Shamlela ba ta taɓa zuwa iyakar ƙasar ba, barantana ma ta ƙetara ya zuwa wata nahiya. Hakika a wannan tafiya Gimbiya Shamlela ta tabbatar da cewa za ta kashe ƙwarƙwatar idanunta. Bayan faruwar haka Gimbiya ta zauna suka ɗan taɓa hira da mahaifinta. Daga bisani Gimbiya Shamlela ta tashi ta wuce ya zuwa gida. Wannan shine abin da ya faru a yammacin duniya a can birnin Azwad. A can kuwa birnin Daulatul Azwan, bayan wasu 'yan kwanaki, bayan sarki ya sa an kammala ƙwaƙƙwaran bincike a kan Safwan, sarki ne ya aika aka kirawo Safwan ya zuwa fada. Bayan Safwan ya zo fada ya sami guri ya zauna, Sarki Bilhaz ya ɗaga ido ya dube shi tare da faɗin, ya kai wannan baƙon jarumin sadauki namu, hakika na matuƙar yabawa da irin ƙwazonka, na yi matuƙar yabawa da irin hazaƙarka a fagen daga. Hakika ka sani daga yau na ‘yanta ka daga fursuna zuwa ɗaya daga cikin dakarun rundunar yaƙinmu, sannan kuma kana ɗaya daga cikin amintattuna masu bani kariya a ko da yaushe. Sarki Bilhaz ya dubi Safwan tare da tambayarsa, to yaya kake gani? Ka yi na'am da wannan karramawa tamu ko kuwa a'a? Sadauki Safwan ya ce, ya kai wannan sarki mai cikakken iko, hakika na yi matuƙar farin ciki da wannan karramawa da aka yi mani. Sannan kuma zan kasance mai biyayya ga wannan fada, zan kuma kasance mai bin duk wani umarni da aka shimfiɗa min. Sannan zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen kare martabar wannan fada. Sannan kuma zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen kare martabar wannan masarauta da dukkanin ƙwazona da nake da shi a fagen daga. Ko da jin haka sai Sarki Bilhaz ya nuna matuƙar farin cikinsa da jin wannan bayani da Sadauki Safwan ya bayyana masa. Daga nan ne sai sarki sallami Sadauki Safwan. Bayan tafiyar Sadauki Safwan ne sai sarki ya dubi 'yan majalisarsa, wato su Boka Kirazan. Sarki ya dube su tare da faɗin, na san har yanzu ba ku gano hikimata ta saka wannan jarumi a cikin dakaruna ba ko? Sannan na san ba ku san hikimata da ta sa na ce Zai kasance daga ɗaya masu ba da shawara a wannan masarauta ba ko? Su dukansu suka amsa ma sarki. Sarki Bilhazi ce, to haƙiƙa ina da manufa akan wannan matashi. Ku da kanku ne kuka tabbatar min da cewa kun yi bincike, kun gano inda matsafiya Fartisa take. Kun tabbatar da matsafiya Fartisa tana kan tsaunin ƙare kukanka. Ku da kanku ne kuka shaida min cewa tafiya ce mai matsanancin nisa daga nan zuwa wannan tsauni. Sannan kuma kun shaida min cewa tafiyar tana da matuƙar haɗarin gaske. To haƙiƙa samun irin su Sadauki Safwan waɗanda suke da jajircewa, samun su ne ka iya jawo mana nasara akan matsafiya Fartisa. Wannan ne ka iya ba mu nasara mu sami damar hallaka ta kamar yadda muke da buri a cikin zukatunmu. Dukkaninsu sun gamsu da bayanin da sarki ya musu. Daga nan aka tashi daga zaman majalisa, kowa ya kama gabansa. Shi kuwa Safwan, tun ranar da ya ji cewa sarki ya zaɓi wannan yarinyar ta kasance ɗaya daga cikin 'yan mata bakwai ɗin da zai keɓe da su domin samun haihuwa. Tun a wannan rana hankalin Safwan ya ci gaba da tashi, wanda shi ma kawo yanzu bai san dalilin faruwar hakan ba. Zaune yake cikin makwancinsa, a gefensa ga kurtu na ruwan inabi ga kuma gasasshen naman barewa, sai famar maiƙo yake. Amma sam baya gabansa. Kishingiɗe yake a kan matashi yana ta famar tunanin hanyar da zai bi ya samo wa mahaifinsa mafita. Tunaninsa yadda zai ya samo wa mahaifinsa maganin ciwon da yake damunsa tsawon shekara da shekaru. Ciwon da aka ce ba a samun maganinsa sai an je dajin Sukuk, wato jejin ƙare kukanka. Daji mafi haɗari a cikin dazuzzukan da suka kewaye duniya. Hanya ce kaɗai ta haɗa Safwan da birnin Daulatul Azwan, gashi kuma yana neman ya ɓata lokacinsa a gurin. Babbar damuwar Safwan shine gashi daga zuwansa sarki ya saka shi a cikin rundunar dakarun yaƙinsa. Ko da yake akwai abin da ya sa Safwan ɗin ya yarda. Safwan ya aminta da buƙatar sarki ne domin wasu buƙatunsa guda biyu. Buƙatar Safwan ta farko shine yana buƙatar ya samu damar shiga ko'ina a cikin gidan domin ya sami damar kuɓutar da wannan matashiyar budurwa wadda kawo yanzu Safwan bai ma san sunanta ba. Manufa ta biyu kuma shine Safwan ya amince ne don kada sarki ya tunanin akwai wata manufa a cikin zuciyarsa. Sarki ya sake sawa a ɓata masa lokaci. Gashi kuma Safwan bai cika son yin faɗa ba, barantana ya zubar da jini in dai har ba abin ya zamar masa dole ba. Wannan dalili ne sanya Safwan ba zai yi amfani da ƙarfi wajen ƙwatar kansa ba. Wani tunani ne ya zo ma Safwan, da sauri ya ɗauko jakarsa ya buɗe ya ɗauko wani ɗan ƙararramin ƙulli. Ya dubi ƙullin tare da yin murmushin jin daɗi. A zuciyarsa ya faɗi tabbas haƙarsa za ta cimma ruwa idan dai har ya yi amfani da shi. Safwan ya ƙudurce a zuciyarsa idan dare zai yi aikinsa. Shi kuwa sarki dare na yi ya sa aka kira masa 'yan matan nan guda uku. Duk da suna kuka suna nuna taurin kai, amma duk da haka sarki sai da ya yi amfani da su. Ya yi musu fyaɗe ta hanyar rashin tausayawa. Wata budurwa ce daga cikin 'yan matan mai suna Messina, ita ce kaɗai ta nuna taurin kanta sosai. Sarki ya haƙura ya ƙyale ta, ya ce a rabu da ita domin duk cikinsu ya fi son tafiye da kowa. Don haka sarki baya so ya takura mata ko ya yi mata dole. San da sarki yake yi wa Messina shine dalilin da ya sa sarki ya sa aka rabu da ita. A cewar sarki ya fi buƙatar ya yi mata bisa amincewarta. Wannan shine abin da ya faru a birnin Daulatul Azwan. A can kuwa birnin Azwat suna nan suna ta faman shirye-shiryen tafiya taro birnin Taliyan. Tafiyar ta haɗa da Yarima Mashukur da kuma Yarima Bilal, sai kuma Gimbiya Shamlila. Tare da tawagar kuyanginta kimanin mutum 50, sai kuma dakaru masu ba su kariya kimanin mutum 500. An tanadi guziri kimanin raƙuma 100, har su je su dawo guzurinsu ba zai yanke ba. Gimbiya Shamlela tana zaune tana ta famar fara'a. Wata daga cikin kuyanginta kuma amintacciyarta ta dube ta tare da faɗin, "Ya ke wannan gimbiya kuma sarauniyar kyawawan matan duniya, ina dalilin farin cikinki?"
Tun daga lokacin da aka fara shirye-shiryen wannan tafiya kike ta famar fara'a marar misaltuwa. Gimbiya Shamlila ta ce mata, yake Sabira, ki sani cewa ya zama dole na farin ciki. Tun daga lokacin da aka haife ni ban taɓa yin tafiya mai nisa ba wadda za ta kai ni iyakar ƙasar mu ma, barantana har na je wata ƙasa. Yau kuma gashi an wayi gari zan haure ƙasar tamu ma gaba ɗaya. Haƙiƙa Sabira, ki sani cewa na kasance ni ma'abociyar son ganin abubuwan al'ajabi ce da abubuwan ban mamaki. Ita kuwa duniya idan har za ki zaga ta, to tabbas za ki ga abin da baki taɓa tunanin za ki gani ba. Wannan shine dalilin da ya sa ni nake farin ciki tun daga lokacin da aka shirya wannan tafiya. Washe gari tun da safe kowa da kowa ya fara shiri, cikin wani ƙanƙanin lokaci kowa ya gama kintsawa. Suka fito bakin fada ana jiran fitowar sarki. Ba tare da wani dogon lokaci ba Sarki Bahar ya bayyana a fadar tasa. Sarki Bahar ya bayyana ne cikin shigarsa ta ƙasaitaccen sarki mai mulkin ƙasar Azuwad. Sarki Bahar ya bayyana yana sanye da wata alkyabba wadda aka yi mata kwalliya da ratsin ruwan gwal. Gefenta kuma tana da cin baki na gashin ɗawisu. Hakika Sarki Buhair ya yi matuƙar kyau sosai a cikin wannan shiga tasa. Fitowarsa ke da wuya aka buga tamburan tafiya. Dukkaninsu suka ɗunguma suka nufi hanyar fita daga birnin, yayin da jama'ar gari kuma suka ci gaba da ɗaga masa hannu. Wannan shine abin da ya faru a birnin Azuwad, babban birnin Sarki Buhair. A can kuwa birnin Daulatul Azuwan, washe gari da daddare, dama Sadauki Safwan ya riga ya sami kaya irin na masu gadin sarkin. A cikin wannan dare Sadauki Safwan ya ƙoƙarin canza kayansa, ya fito ya bi duhun dare inda ya saje da masu gadin. Kai tsaye Sadauki Safwan ya nufi inda gungun 'yan matan nan suke. Yana tafiya ya hangi fadawa sun kewaye wuta suna jin ɗumi sakamakon yanayin sanyin da yake busawa. Don haka Safwan bai sami wata matsala ba, kai tsaye ya sami ƙarasawa gurin da suka ɗora tukunyar shayi. Safwan ya fito da garin banjur ɗin ya zuba a cikin wannan tukunyar shayi, ya mayar ya rufe ya koma inda ya fito. Ya lura da su lokacin da suka ringa zuwa ɗaya bayan ɗaya suna ta bankar wannan shayi. Bayan sun gama kuma suka ɗora da giya wanda ita ma suka yi ta bankaɗar ta babu iyaka. Nan take ba da wani ɓata lokaci ba suka hau timɓele. Cikin wani ƙanƙanin lokaci suka bugu suka faɗi suka soma bacci. Safwan ya fito daga inda maɓoyarsa take ya tinkari inda ya tabbatar da cewa haƙiƙa a nan ne waɗannan 'yan mata suke a ajiye. A hankali Safwan ɗin ya ci gaba da tafiya yana sanda yana dubawa ɗaki bayan ɗaki. A haka har Safwan ɗin ya zo daidai ɗakin da take. Safwan ya buɗe ƙofar ya shiga ɗakin a tsanake. Zaune ya tarar da ita ta haɗa kai da gwiwa tana ta famar rusa kuka. A hankali Safwan ya mata magana, cikin sauri ta zabura ta ɗago da kanta. Safwan ya sauri ya sanya ɗan yatsansa a saman bakinsa alamun ta shiru. Tunanin budurwar da farko ta yi zaton ko Sarki Bilhaz ne. Safwan ya mata nuni da ta taso su tafi. Cikin sauri budurwar nan ta taso ta biyo shi suna tafiya. Ga mamakinta sai ta ga dukkanin fadawan suna bacci. Ko raba ɗaya biyu ba ta yi ba budurwar nan a zuciyarta ta ayyana cewa aikin Safwan ne. Lallai ta tabbatar da cewa ya daɗe yana shirya hakan a cikin zuciyarsa. To amma abin da ke ba ta mamaki, shin menene dalilin da yasa yake son taimaka mata? Ba ta sami amsar tambayar ba domin ba ta da amsar tambayar. Suna tafiya suka ƙaraso gurin da wata 'yar ƙararramar ƙofa take wadda take fita bayan gari. Safwan ya buɗe wannan 'yar ƙararramar ƙofa ya kama hannunta suka ci gaba da tafiya. Bayan sun yi tafiya mai nisan gaske suka tarar da wata 'yar ƙararramar bukka. Kai tsaye Safwan ya kunna kansa ya zuwa cikin wannan bukka kuma ya yi mata umarni da ta shiga. Sannan ya ja mata kunne da ta kasance a gurin kar ta sake ta fita, shi zai koma gari domin ya tabbatar da cewa ba su fahimci ya gudu da ita ba.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi mai suna Baƙar Uƙuba. Ni ne naku Saminu Suleiman nake mana fatan mu kwana lafiya. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya.